Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato za mu yi nasiha zuwa ga malaminmu, wato Dr. Idris, wanda mun ambaci wannan da nasiha duba da girmamawa, duk da suna kallon mu wata irin kallo kuma suna fahimtar mu wata irin fahimta. Kamar yadda yanzu za mu yi wannan nasiha ne, duk da mun san daga ɗalibansa za su zage mu san ransu. To a shirye muke, zagi baya fitowa kowa, amma gaskiya ce in ta fito dole sai ka isar, ko da ko wanda ka isarwa ba zai ɗauke ta ba. Farko, wannan magana ta Dr. Idris da ya faɗa akan cewa shi ma duk abin da ya faɗa gaskiya ne, baya faɗar abin da ba gaskiya ba akan wannan mumbari nasa. Wallahi kuskure ne, kuskuren da ikwa girman kuskuren ya kai Dr. Idris ya dawo ya janye wannan maganarsa. Amma fa idan ya ji nasiha, idan kuma zai hau turba ko zai hau tsauni na ziga da mabiya suke yi, to wallahi yana cikin halaka, yana cikin halaka. Na farko, hatta hadisin da i kawo, tun a cikin hadisin Allah ya fara nuna masa cewa zai iya faɗar abu daidai, zai iya faɗar ba daidai ba. In ka duba cikin Sunan na Abi Dauda, Sunan na Abi Dauda, in ka duba cikinsa, hadisin da ya kawo yana cikin Kitabul Ilm, gashi Kitabul Ilm na Sunan Abi Dauda. Sannan babin da hadisin yake ciki shine babun fi kitabatil ilm, babin da yake magana akan wannan kitabatul ilm. Sannan shine hadisi gashi na 3646, 3646. Idan kuma mutum bai da littafi sai ya duba wayarsa, shine hadisi na 3648. Dr. Idris ya ce zai kawo hadisi daga Amr ibn al-As, wanda tun anan ya samu kuskure, kaga ya faɗi abin da ba gaskiya bane ba. Idan ka koma ka duba hadisin an Abdullahi bin Amr, wato shi Amr bin al-As shine mahaifin Abdullahi, Abdullahi shi ya kawo hadisin, ba Amr bin al-As din ma ba. Kaga tun anan an samu me? An samu matsala. Sai ce ƙala Abdullahi bin Amr yake cewa kuntu aktubu kulla shay'in asma'uhu min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na kasance ina rubuta dukkan abin da na ji daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi. Yace uridu hifzahu, dan na kira, dan na haddace shi. Fanahatni Quraishu, sai Quraishawa suka hana ni, Quraishawa suka hana ni. Shi kuma Dr. Idris ya ce sahabbai ne suka hana shi. To kaga ko ana an ƙara samun mai matsala. Kai ka ce Quraishawa ne, kai sahabbai ne suka hana shi, kuma a hadisi ya ce Quraishawa ne suka hana, wato kafirai ne suka hana shi. Wa qalu, sai suka ce masa ataktubu kulla shay'in tasma'uhu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Yanzu kana rubuta dukkan abin da ka ji daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi? Suka ce basharun yatakallamuhu fil ghadabi wa rida. Suka ce ai manzon Allah mutum ne, zai iya magana lokacin da yake fushi da lokacin kuma da yake cikin yarda. Sai fa amsaktu anil kitabi, sai shi ya daina rubuta wannan rubutu na hadisai da yake rubutawa. Fa zakartu zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya gaya wa manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Fa'au ma'a bi usbu'ihi ila fihi, sai annabi ya nuni da ɗan yatsansa zuwa bakinsa. Fa qala, sai annabi ya ce uktub, ka rubuta. Wa wallazi nafsi biyadihi, na rantsi da wanda numfashi na yake gurinsa, wato Allah, ma yakhruju minhu illa alhaq, illa haqq, ba abin da zai fito daga bakina sai me? Sai gaskiya. Wato shi matsayi ne na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma dakta ya manta cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah da kansa yake ce masa wa ma yantiqu anil hawa, duk abin da zai faɗa ai wahayi ne, in huwa illa wahayin yuha.
Ba abin da Annabi zai faɗa na son zuciyarsa na karan kansa face sai Allah da kansa ya shaide shi cewa wahayi ne. Kaga ba zai taɓa faɗa kuskure. Kaga na san shi dakta ba a masa wahayi, saboda haka wajibi ne ya fito ya janye wannan maganar tasa, domin rashin janyewar ma ya kafi na cewa su ba sa kuskure, kuskuren ne shi ma. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fala tuzakku anfusakum, kada ku tsarkake kawunanku, huwa a'lamu biman ittaqa, Allah shine mafi sanin masu takawa. Saboda haka wallahi muna maka nasiha dan muna son ka, duk da wasu suna zagin mu, suna ganin kamar akwai wata adawa mu ɗalibai, musamman suna keɓance mana masu usulubi, amma soyayya ce ta sa muka yi maka wannan nasiha, domin mun fi son Manzo sallallahu alaihi wasallam bisa kowa. Shi yasa ka haɗa kanka na cewa kai ma baka kuskure, kai baka duk abin da ka faɗa gaskiya ne, ka kwatanta kanka da Annabi, wannan kuskure ne. Yana da kyau malam ya fito ya janye. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum warahmatullah. To na ga comment ɗin waɗancan mabiya bin Usman ɗin can, bin Muhammad, subhanallah, bin Muhammad. A ku sani wannan abin da yaron yake yi na cewa bai yarda da demokradiyya ba, malamai 'yan gwamnati, malamai ɗagutai, malamai lalatattu, haka Muhammad Yusuf ya fara exactly. Kuma da yake duk abin da ka taso ka haɗa shi da gwamnati, in dai ka haɗa abu da gwamnati, to za ka samu mabiya sosai, saboda in dai dama gwamnati ta kawo ma matasa wuya, mutane sun zo wuya game da abubuwan da gwamnati suke yi, to da ka zo ka ce kana zagin mata gwamnati ko baka san abin da gwamnati take yi, za ka samu mabiya da yawa. To haka Muhammad Yusuf, key start na da'awar Muhammad Yusuf, kamar yadda yaran nan ne ya fara. Na farko ka sani mu musulmai ne, sannan kuma ba littafin da ya kai mana Alkur'ani. Lalataccen musulmi ko gama garin musulmi ma ya san Alkur'ani ya fi komai. Ba malami ɗaya a Najeriya na sunna, kai har na ɗariƙun sufaye, da zai ce maka zai bakin ciki dan an ɗauki Alkur'ani an mai da shi shine constitution ɗin Najeriya. Amma me muke cewa? Ba mu kai ba, ƙarfin mu bai kai ba, ba mu da jarin makami, ba mu da soja. Daga lokacin da muka ce za mu fara wannan rigimar, bara gurbin musulmai a cikin mu ma su za su fara yaƙan mu. Amma lokacin da aka ce an ɗan samu wani yarjejeniya a Zamfara, za a yi hukunci, za a shari'a musulunci, ba mu je an mara mata baya ba, mu da malamanmu mun yi wannan. Da aka ce za a yi a Kano, mun je an yi shari'a musulunci. To cewa muka yi, ku yi ta karantarwa, ku yi ta da'awa, ku yi ta yada musulunci, ku yi ta yada sunna. Za a zo lokacin da har Allah subhanahu wataala in ya so cikin yardarsa sai ya kai mu matakin da za a ɗauko Alƙur'ani a yi ainihin hukunci da shi a Najeriya, a sanya shi a matsayin constitution. Amma yanzu ƙarfinmu bai kai ba, lokacin bai yi ba. To abin da ba ku yadda ba kenan, kuka ce a ku ƙarfinku ya kai. Lokacin su Muhammadu Yusuf suka tashi suka koma daujin nan Sambisa, suka ce za su yi jihadi, za su kashe gwamnonin arewa, za su kashe. To yanzu da Allah ka duba yadda aka yi da su, an fata fata da su, an kashe na kashewa, an daura na daurewa. Ga wasu nan yanzu ɗaruruwa an kama su, suna nadaman abin da suka yi. Daga baya kuma da kansu ma bayan sun koma cikin dajin nan suka dinga raddi wa junansu, suka koma suna kashe junansu. Ƙarshe shi kanshi Shekau ɗin nan daga cikin mabiyansu ne fa wanda suke dajin suka kashe shi. To abin da kuke so ku fara kenan yanzu, wannan yaron bin Usman bin Muhammad ɗin nan, in ya fara da a wannan, daga baya waɗanda za su zo sai sun fi shi zafi, shi kanshi sai sun kafirta shi, kuma sai sun kashe shi, sai sun yaƙe shi kanshi, sannan kuma su ya ja su ɗauki mataki abin nan bindigogi, bindigu, su koma cikin daji su fara kashe musulmai. Ba na mamakin domin kanku da zagin malamai da waye, don abin haka ya fara. An sha samun matasa, duk wanda zaka ga suna bin wannan yaron ko suna commenting ko suna mana rashin kunya a comment section, zaka ga 'yan ƙasa da shekara 40 ne ko 'yan ƙasa da shekara 30. Duk su ne, duka tarkace ne, kwaran da hama, abin da duk ba su san rayuwa ba, ba experience, sannan ba su da ilimi mai yawa. Alhamdulillah, lokacin da muna ƙasashen waje, muna tare da Larabawa, muna karatu, muka ce ga wani abin da ya fito a ƙasashenmu na Najeriya, tsakaninku da Allah za ku mutu, Allah zai muku hisabi, ku gaya mana in yaran nan akan daidai suka ce to ai an yi ana nan Masar, an yi nan kaza, an yi nan kaza, an yi 1971, 1972, 75, duk irin yara su tashi su ce su sai an cire abin da ake hukunci da shi na demokradiyya an sa Alkur'ani. Duk an yi a ƙasashen musulmai da yawa, ba a yi nasara ba. An kakkashe su, an wula, an kai, an haifin mu da musulunci cikas. Ba mu kai ƙarfin da za mu yi wannan ba, amma ku ci gaba da sunna da yaɗa sunna. Alkur'ani shi muka fi so, Alkur'ani shine jagora, Alkur'ani shine abin hukunci. Amma lokacin zai zo. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Akwai kufur duna kufur. An sani yadda kuke fassara ayoyin ba daidai ba ne, maganganun malamai da kuke fassarawa wallahi ba daidai ba ne. Malaman wasu suna raye, zaka yi hujja da dalili da maganar su, amma in ka kira su a waya sai ka ji sun ce a'a, ba ra'ayin mu ba kenan, ba ma tare da su. Ba na mamaki don kun zage ni, Ba na mamaki za ku zagi manyan malamanmu na sunna don kun zagi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ko kun zagi Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, ko don kun zagi Sheikh Ja'far Mahmud Adam, ko kun zagi Sheikh Awwal Albani Zaria. Haka abin ya fara. Ku sani, tun Muhammad Yusuf na raye muke bugawa da ɗalibansa, muke bugawa da mabiyansa. Don haka mun yi muƙabala ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba da almajiran Muhammad Yusuf tun Muhammad Yusuf yana raye. Lokacin ku ko larabcin ma ba ku iya karanta, wasu kuma suna 'yan yara muka yi wannan. Muhammad Yusuf duk wata hujjarsa ba ƙwaya ɗaya da ba mu yi mata raddi ba. Kuma ku sani, ba Najeriya ba ne kaɗai ƙasar da ake amfani da constitution kuma akwai musulmai. Ƙasashen da ina da adadin ƙasashen da suke amfani da democracy, demokuraɗiyya, kuma ƙasashen musulmai ne. Ƙasashen da suke amfani da demokuraɗiyya, rabin ƙasashen musulmai ne, ko kuma adadin musulmai na da yawa a ƙasan. Don haka sanya Alƙur'ani a matsayin constitution a Najeriya ba aikin mutum ɗaya ba ne, aikin mu duka ne. In ka mutu a Najeriya ana hukunci da constitution, Allah ba zai kama kai kai ka wuta ba dan ka mutu a Najeriya ana amfani da constitution. An fahimta? Domin kawo gyaran, kawo sa a rinka amfani da Qur'ani a matsayin constitution, a matsayin abin hukunci, ba naka ba ne, namu ne mu duka. An fahimta? Sannan da nake cewa ƙarfin mu bai kai ba, hatta Tinubu, wallahi tallahi, democracy ya fi ƙarfin sa. Ba shi wani shugaban ƙasar Najeriya ya fi ƙarfin sa. Sai dai ka kafirta duniya. Kuma haka Muhammad Yusuf ya yi, ce duk duniya kafirai ne, har Makka da Madina ya kafirta kowa. Duk malaman ƙasar ne ya kafirta su, ya kafirta Makka da Madina, ko ina. Iya waɗanda suke tare da shi a Sambisa su ne kaɗai musulmai, amma duk duniya arna ne a gurinsa. Ba yau aka fara ba. Akwai mara kunyan matasa da suka taso, marasa kunyan matasa da suka taso zamanin sahabbai. Sayyidina Aliyu dan Abi Talibin, Sayyidina Aliyu, Sayyidina Aliyu dan Abi Talibin, Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, Sayyidina Aliyu fa suka kafirta Sayyidina Aliyu da dama daga cikin sahabbai. Su khawarij ne, haka ra'ayin sai irin na waɗannan yaran zafin rai, su kafirta kowa. Annabi ya ce: "Yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunfiru." Suka ce Sayyidina Ali ya kafirta saboda ya yarda da at-tahkim, kamar yadda suka ce yanzu mun yarda da demokrasi. Suka ce ya kafirta. Kai ƙarshe a cikin su aka samu wani mai suna Abdurrahman ibn Muljam al-Muradi, ya ɗauki wuƙa ya datsa akan Sayyidina Ali, sai da wuƙa ta nutse akan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali fa, mijin Fadima, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tsoka ne daga jikina, abin duk da ke faranta min rai na faranta mata rai, abin duk da ke bata min rai na bata mata rai. Sayyidina Ali fa dan Abdul Muttalib, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali fa baban Hassan da Usaini, shugabannin matasan gidan aljanna. Abin da ya faru kenan a wancan lokacin. Dan haka bana mamaki dan kuna zagin manyan manyan malamai. Haka fahimtar take, haka wato ainihin dumin kan yake. Muna yi ne don mu keɓo sauran matasanmu waɗanda suke na sunna. Ku je ku karanta Alkur'ani da hadisi, ku yi ta karantarwa, ku yi ta yada sunna. Ku je ku karanta physics da chemistry da biology da mathematics. An fahimci wannan? Ku je ku yi wannan. Lokaci zai zo, komai lokaci ne. Amma wallahi harkar democracy, ƙasashen musulmai da yawa suna da wannan, ƙasashe ne masu yawa. In dai ka ce za ka ɗauko wannan, sai ka kafarta duniya gaba ɗaya. Kai, hatta ƙasashen ma da suke shari'a da ainihin Alkur'ani, sai ka samu akwai matsaloli wanda in irin waɗannan yaran suna zaune a ƙasashen, sai sun kafarta su, sai sun ce ba daidai suke ba, sai sun kafirta su. Inda irin waɗannan yaran ne suke, hatta ƙasashen ma da suke amfani da ai da Muhammad Yusuf ya ce Makka da Madina su ma ɗagutai ne, kaza da kaza da kaza ne. Da me ake hukunci a can? Ai ba za ku gane wannan ba. Democracy karfinsa da muka ce ba mu da makamin shine, wallahi Najeriya ba ta wuce local government ba idan America. Ƙasashen Pakistan da India da sauransu ba su wuce state ba a wajen su ne suka kai state. Amma mu ƙasashen Afirka, wallahi ba mu wuce local government ba a gurinsu. Kai, duk Afirka ina ganin kila ba ta fi kimar state ba a gurinsu darajarta. Suna da makamin da za su jeho daga can ta mai da Najeriya toka. Kuma su ne suka dasa wannan democracy a ƙasashen mu. Su suke ba shugabannin ƙasashen Afirka command a yi abin da suke so, a bar abin da ba sa so. Don haka in ka ɗauko faɗa da wannan, da Amerika za ka fara. Duk wata ƙasa da ka sani superpower a duniya, ko Amerika ko Ingila ko Rasha ko China ko ina ne, za ka tarar ba ƙasar musulunci ba ne, kuma ba sa son musulmai. Ko ɗan rumurmun musulunci ma ba sa so, balantana grade 1 ɗin musulma. An fahimta? Lokaci zai zo mu ci gaba da karatu. Muna fata Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Kuma zagin malamai da kuke yi, abinda zan faɗa muku a ƙarshe a gurguje shine, duk wani cewa da bin Muhammad ɗin nan yake yi wai a zo a zauna, mun fi ƙarfin mu zauna da kai. Mun zauna da yayyin yayyinka shekara wajen 20 baya. Mun zauna mun yi muƙabala, duk wata hujja ta Muhammad Yusuf sai da muka rushe ta, da ɗalibansa manya ma a wancan lokacin. Wasu sun tafi Barnan da an kashe su. Yanzu da nake muku magana ina hararo waɗanda muke ta fama da su a nan Zaria. Ya zo ya yi wa'azi a nan PZ cikin Zariyan nan namu. Haka muka dinga yi. Akwai wanda bayan an kashe Muhammad Yusuf da kwana 2, 3 zuwa sati 1 kafin a fara bi ana kama mabiyansa, sai da ya kusan wata baya mun magana. Akwai abokina da ya taɓa zuwa Madalla, suka fesa mai wannan gubar aƙida.
Na sha wahala, ya je wajen wani Bashir da wajen wani Malam Ayuba suka kafa, har Muhammad Yusuf yana zuwa gurin waɗannan mutanen. Dan haka wannan abu ne wanda mun daɗe tattake guri kake cewa za a zo a zauna da kai, ka dawo da mu baya ne. Ai mun fi ƙarfin mu zauna da kai. Abin da nake gaya maka da ƙarshe, malamai suna da daraja. Zagin su Sheikh Jafar kuma sun Malam Jafar yayi muku addu'a, wannan addu'a ita take bin ku. Duk wanda yake kan gaskiya, Allah ya taimake sa. Dan haka abin da nake cewa shine, a cikin Ma'alimus Sunan, al-Imam al-Khattabi yake cewa su malamai sirajul ibad wa madarul bilad wa qiwamul umma. Yace hum gaizu shaytan a ala darajatin min az-zuhad, hayatuhum ganima wa mautuhum musiba, yudhakkiruna al-ghafila wa yu'allimuna al-jahila, la yutawaqqa lahum ba'ika wa la yakhafu minhum gha'ila, bi husni ta'dibihim yatanaza'u al-mudi'in wa bi jamili mau'izatihim yarji'u al-muqassirun. Haka dai ya duka ba ina tuno abin da yake faɗa ne na karanta al-Imam al-Khattabi. Dan haka a hirɗin ku namun malamai guba gare shi, duk wanda yake cin mutuncin su zai ga yadda ƙarshen shi zai ƙare. Dan haka bana mamaki don kuna zagin mu da sifanta mu da sauransu. Allah ya sa mu dace, ko kuma sauran.